Bismillahir Rahmanir Rahim. Bata kai mace ba. Babi na 9. Rayuwa nake yi hankali kwance duk da son shi na makale a gefen zuciyata, sai dai na ci alwashin ramuwa a kan shi. Don na zaune a farfajiyar hotel ɗin da suka sauka da lemo a hannun shi yana karatun jarida yana sha. Gefen shi garin swimming pool ne, mata na ta wanka, shi ko kallon su ma baya yi. Duka suna kamar tsirara, duk wacce ya kalla sai ya ganta kamar ba mace ba in ya haɗa ta da basman shi, saboda ba su da diri mai kyau ana shi ganin. Hankalin shi ya ɗauki gurin karatun jaridan shi. Ya ji magana daga sama an ce "Afternoon sir." Ya ɗaga kai ya kalli mai maganan, ya kau da kai. Ta nemi guri ta zauna, bai ce mata komai ba. Nan ta fara magana cikin harshen Turanci. Ta ce, "Sunana Amisha, na daɗe ina ganin ka kullum a nan gurin, shine yau na ce bari na zo na ko gaisawa mai." Haka dai ta yi ta surutun ta, bai tanka mata ba. Ta ce, "Magana nake fa." Kawai ya tashi ya kwashi kayan shi ya wuce wuce, bai ce mata ƙara ba. Shi yanzu mata duk maza yake ganin su, in dai ba Basma ba ce. Haka kullum yake kwana mafarkinta. Idan ya kwanta ya tashi sai ya yi wanka, abin har ya zama masa jiki, kwana a tashi ba wuya. Yau gashi muna zana exam ɗin take time. Mun fito fefan farko, ina zaune a bakin bishiya kamin su Maryam su fito. "Yan mata, hutawa kike?" Na ji an ce. Na ɗago kaina, na ɗago raina a haɗe. Ban ce komai ba, na sauke kaina na ci gaba da duba littafi. Ya yi magana ya ji dai na yi banza da shi, ya gaji ya juya ya tafi. Daidai zuwan su Maryam, Khadija ce ta ce, "Gaskiya wasu ma wulakancin da kike ma Imam ya isa haka. Kullum ba wani Allah nan yana biye kullum, yana biye da ke kullum, amma ke kina sha da shi. Ki duba yadda 'yan matan school ɗin nan ke son kora magana ya musu, amma bai kula su sai ki." Na ce, "To ai ni ban ce ya dinga min magana ba, ya je can ya musu su da suke so." Nan dai suka hauni da masifa, wannan na yi, wannan ma na yi. Na ce, "Wai dan Allah so kuke na sa kaina a halaka? Halakan me? Dan kawai kin yi soyayya da shi wanda daga school ne shikenan ya wuce?" Na ce, "Maryam, ku yi haƙuri, ni matar aure ce." A tare suka zara ido. Khadija ta ce, "Matar aure?" Na ce, "Eh, yanzu ina da 4 years kenan da aure." Maryam ta ce, "Lallai basu ma gaskiya kin raina mana wayo. Kina shekara nawa kenan aka miki aure? Kuma ina mijin? Me yasa kuma kike gidan mominki? Tun da dama tun da muka je miki sauka can muka je." Na ce, "Ku zauna, yanzu zan baku labari." Dan na kwashe musu duk yadda aka yi da kuma ramuwan da nake so na yi. Maryam ta ce, "Lallai abin mamaki, ai renon ki zai yi kuma baki kai mace ba, to ko zaki ɗau fansa. Yanzu yaushe zai dawo?" Na ce, "Na ji mami na cewa saura bai fi 2 months ba." Ta ce, "To zan haɗa ki da wata hasiya, wata Hajiya Wasila, aminiyar anti na ce Asma'u. Aikin ta kenan ba mata shawara da kuma magunguna da kayan masu tsada. Ni ma ni ne miki yadda za ta nuna miki yadda zaki ja hankalin shi, ki ja hankalin mijinki sosai. Ke zaki bani labari da kanki yadda sai zai fara miki kuka da kanshi yana roƙonki." Na ce, "To kin ga anti Jidda ma na ƙoƙarin koya min wasu." Ta ce, "Duka zaki haɗa, ki samo kuɗi mu shiga kasuwa ki siyi kaya masu matsu masu zafi." Na ce, "To zan ma mami magana, na san za ta bani. Yau saura kwana 2 da na dawo. Na sha gyara sosai, na yi kyau, ni kaina na sani." Momi ta min, anti Jidda ta min, Hajiya Wasila ta min. In ka ganni kamar jini ya fito a jikina, daina fita ne saboda duk inda na fita sai wani ya biyo ni ya cika komai. Na cika komai, ya cika, ya ji komai a jikina, na zama sweet 16. Ga wani turare da aka haɗa min mai azaban ƙamshi, in na wuce ta gun ƙamshin sai ya daɗe bai tafi ba. Ƙananan kaya kuma akwati guda na siyo, wasu sun san ma ban saba, wasu ma tun ban saba ba nake ban saba ma nake jin kunya. Haka su Maryam ke ta fasa min kai. Na ce tana ce min, "Kar fa ki ji kunyar shi, ki kwato mana shi sosai." Yau tun da safe muke shirin tarban shi, an gama haɗa komai na girke-girke. Muka yi wanka don saura minti 45 ya sauka. Mun fita domin zuwa tarban shi. Momi ta ce ni na koma, ba za ni ba. Su Hassana su tafi. Ina jiyo gogin motar su, na san sun iso ta wanda na leƙa na hango shi. Ya taho cikin falo, ya ƙara kyau da haske, amma bai yi ƙiba ba. Ni sai na gama kamar ya rame. Sun gama gaisawa da Mummy, ya je ya yi wanka, sannan ya fito ya hau dining. Daidai nan na fito bayan na sako wata dogon riga finch haɗaɗɗa, na sako takalmi na heel sosai, fuska na ya ci makeup, ya fara takowa step ji kake kwas kwas kwas. Ai ko tuni turare na ya kai ziyara hancin shi, ya juya da sauri don ganin mai sakkowa. Yana gani na ya saki baki.
Haka na taho ina rangaji har na kawo, dama ba kowa a falon. Ina zuwa kusa da shi na san sunkuyo ta yarda har na fulani na zai rinka gani. Na ɗan tafa cinyar shi. Na hura mai iska a fuska saboda yadda ya ƙure yadda ido. Na yi fare da ido na ce kallon ba ya ƙara motsi. Ya kasa motsi gaba ɗaya, kanshi ya kwance. Na ɗan ƙara rusunawa na ce sannu da zuwa, ya hanya? In ina ya fara lala lafiya lau, duk da na san kana tare da yunwa. Na ƙara kashe mai ido na ce kai fresh sosai. Ina yi ina shafa fuskan shi, da ƙyar samu ya lalubo kalmomi a bakin shi ce kin fi ni yin kyau ai. Na yi fari na ce a hakan ne wani juyi komai na jikina sai da ya motsa, wani goron numfashi ya sauke. Ya riƙo hannu ya ɗan matse. Na ce yaya, bari in yi serving ɗinka, na san kana tare da yunwa. Na fara buɗe warmers ɗin na ce me zaka ce? Ce duk wanda kika zuba min. Duk inda na bi bi na yake da kallo. Haka na gama zuzzuba masa, na tura komai gaban shi. Na ce to yaya, bari na hau sama yadda za ka ji daɗin cin abincin da ke. Har na juya zan tafi ya ce Basma, zo ki zauna, ina son magana da ke. Dawowa ne na zauna kujerar da ke kusa da shi. Maimakon na kalli dining ɗin sai na ke kallon shi. Ƙafafuna na haɗe da nashi. Bai ce kuma bai ci gaba da cin abincinsa. Can kuma sai na sa yatsa na fara mai yawo a tafin kafa don wani abu ya ji yana mai yawo tun daga tsakiyar kanshi har kafa. Wani yayi yake ji tun idanun shi ya kaɗa ya ɗan juya hankali ce Basma, ba kya so na ci abincin ne? Na wata dariya sannan ina so mana yaya. Na ce ina so mana yaya. Na ce to ki daina taɓa ni, in ba haka ba ba zan iya ci ba. Murmushi kawai ne na janye kafa na ya ci gaba da cin abincin shi, amma gaba ɗaya ya kasa nutsuwa. Duk ta gama rikirkita shi. Haka dai ya ɗan ci abincin ya tashi ya ce mu je. Na ce ina? Ya ce ɗaki na, a can za mu magana. Na tashi na shiga gaba. Muna shiga ciki ya turo ƙofa ya ji hannu bai tsaya ko ina ba sai kan gadon shi. Jini ya haye, bai tsaya ko komai ba, kawai ya hau ya matsa ni ta ko ina, kissing ɗina ta ko ina yake. Ban yi aune ba na ji ya raba ni da rigan jikina, ƙoƙari yake ya cire min bra na riƙe sosai na riƙe ƙirji na ji nake kawai ya ji ne kawai ya yaga. Haka ya dinga tsotsa na kamar wata sweet. Yau abin nashi da ƙarfi yake ji na yi yana so ya wuce iyaka. Aiko na sa kuka ko ma ji na baya yi, kawai so yake cika burin shi. Da ƙyar na samu ƙarfi na ture shi da ƙarfi na tashi a guje na ja rigata na hanyar fita. Ya ɗago da ƙyar ya ma kasa tashi ya ce ga wata murya a rauni ya ce Basma, don Allah kar ki tafi, ki taimaka min please, zan iya rasa raina in kika bar ni. Yana magana yana hawaye. Please Basma, ji ne ma hawaye na fita a idona, amma ba zan iya tsayawa ba, ba zan iya kare dokan Mommy ba. Haka ina jin shi yana min magana na ce falo, jikina na rawa na mai da riga na ina jiyo nishin shi na fita. Ina zuwa falo ne ki cibis da Mommy ɗaura fuska ta ce daga ina kike? Ba na ce kar ki kuskura ki je ɗakin son ba. Cewa fa yi magana za mu yi. Ta ce ke kika sani, ni so nake na kwatan miki yanci, ke kuma daɗin miji daga cewa ki zuba mai abinci shine kin bi shi, shi ba ruwan shi, ciki ne zai ba zai ciki shi babu ruwan shi, ciki ne zai barki da shi dan karatun da kika fara ya tsaya. Tana kaiwa nan ta juya ta tafi. Haka na shiga ɗaki jikina a sanye. Tun daga ranar Mommy ta ƙara sa mana ido ni da yaya, bata ko bari mu zauna wuri ɗaya. Neman abin ya fara damuna. Ni dai ina son mijina kuma ni ma ina kewan ɗan taɓa ni da yake shigo ashe zuciya yayi tun da ya lura. Mami ce ba ta son ya raɓi Basma ciwon ciki ba, kullum da shi yake kwana. Yayi wani zuru-zuru ko kuzarin kirki bai da shi. Yau Mami ce muna zaune a dining ta kalli Don ta ce son wai baka da lafiya ne? Ya ce me ke ganin Mommy, sai ramewa kake, kalli yadda duk kai kashin wuya. Ya ce ba kuma Mommy, kawai aiki ne. Sai kallon shi take yi, ni ma kuma ina kallon shi ƙasa ƙasa. Ya ban tausayi kamar na kuka yanzu, ko kallo na bai san yana kallo na sai ya ɗauke kai. Haka ya gama cin abincin shi ya tashi ne ma tashi ne domin na shirya zuwa school. Yanzu direba ke kai ni. Tun tafiyan Don Abdul ne da Alkasim suka zo da suka sa Don a gaba sai masifa suke. Kai kullum cikin tunani, yadda kake ta lalacewa akan me? Basim ya ce wallahi ina da matsala sosai. Abdul ya ce amma tun yaushe muke tambayan ka, kai ka ki faɗa mana? Ya ce wallahi matsalan Basma ne, mama ba ta so ta gan mu tare kwata kwata. Sannan kun san matsala ta yanzu komai ya ƙara cakuɗe min, maganin ma sun daina amfani, kullum ban da sukuni. Alkasim ya sake ce ai duk kai ka so yarinya karama haka za ka tsaya tana gura ma kai, kawai ka je ka samu Daddy ka ce kana son tarewa da matarka, daga nan kuma na ga wanda zai hana ka kusantar matarka. Don ya shiru wannan shawarar lallai ta mai sosai, haka zai je yayi. To fa.
Mami za ta amince kuwa? To ku biyo mu domin jin ya za ta kaya. Don ya dawo gida don ya ji daɗin shawarar da su Abdul suka bashi. Ya shiga ɗaki ya wanka ya sallah. Mami ta aiko su Hassan ya zo ga abinci, tashi ya tafi dining. Bayan ya gama, ya tashi ya hau saman benen, bai nufi ko ina ba sai ɗakin Daddy. Yana zuwa ya sallama, Daddy ya ce ya shigo. Ya shiga ya ɗauka ya gaida Daddy. Daddy ya amsa da fara'a shi. Daddy ya ce, "Son, me ke damun ka? Naga duk ka rame." Don ya ce, "Ba komai Daddy, zazzaɓi kawai nake yi, sai dai aiki da ya min yawa kwana biyu." Daddy ya ce, "Okay, Allah ya taimaka son." Don ya ce, "Amin." Don ya fara sassaƙe ya ce, "Daddy." Sai kuma yi shiru. Daddy ya ce, "Dama mai son ce Daddy, dama ina son Basma ta tare ne a gidan." Daddy ya murmushi ya ce, "Ai dama son ba hana ka ne ba, kai ne ka ce ba yanzu ba kake so ba, amma tun da yanzu kana so ta tare, ai shikenan, Allah ya muku albarka." Nan Daddy ya mai nasiha, Don ya yi godiya ya tashi ya tafi. Daddy ya kira Mami yake faɗa mata magana tarewar Basma da Bassam. Mami ta yi fata ce bata san da maganar ba. Bayan zuwa ba yanzu ba, bata gama shiryawa ba. Daddy ya ce, "Wani irin shiri ne baki gama ba kuma yaron nan yana son matar shi ta koma inda? Idan kika yi haƙuri ba, idan kika yi haka baki mai adalci ba." Mami ta ce, "Sai yanzu ya san yana son matar shi, to yanzu za ta ba yanzu za ta tare wurin ko rashin ran shi ya ɓace ce in dai Basma ce ya haƙura da ita, amma shi mami ta ya bar ma shi ta riƙe ta, shi aure ma zai yi dan ya gaji." Mami ta ce ta samu Basma ta ce ko da Daddy ya tambaye ta tana son ta tare, ta ce masa ba yanzu ba, tana so ta kwato ma kanta yanci. Basma ta ce to, amma zuciyarta tana son ta bi mijinta dan tausayi yake bata. Don ne ya samu su abu da ya faɗa musu duk abin da ya faru, har shawarar da ya yanke ta ƙara aure, don shi ya gaji ba zai kashe kanshi akan mace ba. Su Abdul dan suka goyi bayan shi 100% akan gwara ya yi auren don gudun kar ya faɗa hanyar banza. Bayan kwana 2 Don ya samu Mami ya ce mata shi zai ƙara aure. Daidai lokacin da Basma ta shigo falo, gaban ta mugun faɗuwa, sai ta ji kamar ta fashe da kuka. Mami ta haɗa ita ce, "Aure kuma sun ka yi aure, ka yi auren ko tarewa da matarka baka yi ba, sannan ka ce za ka ƙara aure?" Ya ce, "Eh Mami, ina so na yi aure, matata ta kasance kusa da ni." Yana gama faɗin haka ya tashi ya wucewar shi. Bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Mun gode da kasancewa cikin wannan tasha ta mai albarka. Dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.